Gidan 'yan bariki, kashi na 22. Hajiya Kulwa tana gama wayar ta fito. Kwance ta gan shi sai da ƙirjinta ya buga. Tana fatan Allah ya sa bai ji abin da ta faɗa ba. Kusa da shi ta je tana faɗin, har ma ka dawo Alhaji, lafiya dai ko? Kaina ke ciwo, ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta ce, bara na kawo ma magani, sannan ta bar falon. Ɓangaren Hajiya Binta suna zaune falo ita da matar yayanta ta ce, Anti, dan Allah ki gaya min ina Zainab take aure. Ta ce, Fatima, babu wanda ya san inda take a halin yanzu, saboda bayan kin yi aure wanda kika fasa aure yayanku ya bashi Zainab. Tunda ya sanar da ita ta gaya mai akwai wanda take so, saboda haka ya bar wannan zancen, amma ya nuna mata hakan ba zai yiwu ba, dole sai ta aure shi. Cikin dare ta kwashe takardun dukiyarta gaba ɗaya ta bar gidan. Babu inda ba a je neman ta ba amma shiru. Sai bayan wata 3 muka samu labarin ta yi aure da saurayin da suke soyayya. Sun zo har gidan nan amma abban Asif ya yi mata korar kare ita da mijinta. Tun daga wannan lokacin ba mu kuma ganin ta ba ko labarinta. Har zuwa wannan lokacin babu wanda ya san inda take. Dama wanda ta aura ba ɗan garin nan ba ne, aiki ne ya kawo shi, kuma ya aje aikin sun bar garin Kaduna. Kuka Binta ke yi sosai ta ce yana da zuciya da taurin kai, bai kamata ya yi wa Zainab haka ba, saboda tun farko ya san tana da saurayi. Wannan laifinsa ne, saboda ba a auren dole, haramun ne ko a musulunci. Amma ta ya zai nace sai ya aura mata wanda ba ta so? Ai shi ba auren dole aka mishi ba. Gashi yanzu babu wanda ya san inda take. Na san yanzu haka ta samu yaranta, wasu har ma sun yi aure. Allah sarki ƙanwata, Allah ya dawo min da ke duk inda kike. Anti ta ce amin ya Allah. Ɓangaren Hajiya Uwani kuwa, washe gari ranar Lili ce da kwana, saboda haka bayan ta kammala duk abin da ya kamata, wanka suka yi ita da Afiya, suka shirya cikin wasu arnan kaya suka fito zuwa faɗin Daɗi. A hanya suka haɗu da Uwani ta fito daga ciki. Ita ma sanye take da riga da siket na 'yan kanti. Idan ka ganta za ka rantse da Allah irin ƙabilun nan ne masu talla a bakin hanya. Kallon juna suka yi kana suka kwashe da dariya. Afiya ta ce, kai Lili, kin ga yadda kika zama kamar wata jaka? Suka kuma kwashewa da wata dariya. Uwani ta ce, iyayenku ne jakai, karuwan banza kawai. Na fi ƙarfinku wallahi. ‘Yan iska, duk sai kun yi nadama akan aurar min miji da kuka yi. Lili ta ce, ke Uwani kike kowa? Ki shiga taitayinki, wallahi mu ba tsaranki ba ne. Kina son mijinki amma kika kasa tsayawa ki kula da shi. Ki yi mai duk abin da ɗa namiji yake buƙata wurin matarsa. Banda yawo gun malamai da bokaye me kika iya? Ni na tabbatar da asiri kika aure shi. Don wallahi yana cikin hayyacinsa ba zai taɓa kwaso mace kamar ke ba mai kama da jakai. Afiya ta ce, ke ma dai kya faɗa. Kullum ga ta nan dagaje dagaje. Bambancin ta da 'yan aikin gidan nan kaɗan ne. Uwani ta ce, kutumar uba, uwarki ce mai kama da 'yan aiki. Shegu karuwai 'yan gidan bariki. Wallahi a wulaƙance rayuwarku za ta ƙare. Duk abin da na yi alhamdulillah ban taɓa buɗe ma wani ƙato gindina ya ci ba. Amma ko mazan da suka yi sukuwa a kanku yawa ne da su, ba za su taɓa ƙirguwa ba. Kun ga ai ba za a taɓa haɗa ni da ku ba. Ta wuce ta bar su nan tsaye. Maganar ta yi musu ciwo ba kaɗan ba. Haka suka shiga fat ɗin Daɗi da sallama. Daɗi ya amsa yana zaune kan kujera, da kwamfuta a gabansa yana aiki. Suka ce, yallaɓai, barka da hutawa. Ya ɗago ya kalle su tare da ɗan sauke gilashin shi ce, yauwa babies. Sai da ya kammala aikin kana Lili ta baje musu kolan abincin da ta shigo da shi. Tare suka ci sai hira suke. Afiya bata fita ba sai ƙarfe 12 na dare. Sakina tana fat ɗinta saboda ta daina kwana a fat ɗinsu. Uwani kuwa tana shiga falon ta waya ta ɗauko ta kira Ruki. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, ƙawata, aikin malamin nan na yi gaskiya, za mu je wurinsa gobe. Yanzu na haɗu da 'yan iskan yaran nan suka yi min fitsara na zage su tas, babu wacce ta kuma magana. Yanzu abin da nake so, tunda ba za su fita gidan nan ba, kawai a maida min su tamkar bayina, fiye da abin da na yi wa Umman Sultan, saboda waɗannan yaran tsageru ne. Ba su da tsoro ko kaɗan, gashi sun san wasu sirrika na. Kin ga dole a sake sabuwar tafiya. Ruki ta ce, wannan gaskiya ne ta wajena. Gobe da yamma zan shigo mu tafi, ki ci uban shegu. Ɓangaren Sahana kuwa, rashin lafiya ta sa ta a gaba, dole ta je kai ta asibiti. Dakta na duba ta ce gaskiya tiyata ya kamata a yi mata a cire yaron, su saka shi a cikin kwalba ya ƙara girma saboda wahalar ta yi mata yawa. Ta je sa hannu a takardu na amincewa, sannan suka shiga da ita ɗakin tiyata. Bayan wani lokaci suka fito da jaririn, masha Allah, kamar ba ɗan wata 7 ba, saboda girmansa da kuma nauyinsa.
Bayan sun kammala gyara ta, suka gyara bebin suka sa shi cikin kwalba saboda ya ƙarasa zama cikakken mutum. Taj kuwa sai kallon yaron yake yi saboda ya burge shi, yana matuƙar son yara. Ɗakin hutu aka kai Sahana, shi kuma ya koma gida ya wanka ya shirya. Kana ya ɗauko duk abin da za ta buƙata ya dawo asibitin. Har zuwa lokacin bata farfaɗo ba, bacci kawai take yi. Shi kuma ya zaune yana ta kallonta. Wayar sai ya ciro yana ɗaukar ta hoto da bidiyo. Kana ya maida wayar aljihu ya lula duniyar tunani. Alhaji Ibrahim ne zaune a falonsa, ya yi shiru, ga dukkan alamu ya yi zurfi cikin tunani. Binta ce ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Yaya, lafiya kuwa?" Dan zaburaye suka haɗa ido ta ce, "Yaya, don girman Allah ka yafe wa Zainab, ka bincika inda take mu je mu ganta. Na tabbata tsoron halinka ne ya hana ta dawowa gidan nan, kuma ta kasa turo yaranta saboda gudun wulaƙanci, amma na tabbata duk inda take kana cikin ranta, kuma na san ta sanar da 'ya'yanta labarinka. Ba na son 'ya'yanta su riƙe ta da abin da ka aikata mata. Don Allah yaya, ka yi haƙuri." Binta ta ƙarasa maganar tana kuka, ƙwallar da ta cika mai idanu ce ta zubo mai. Ya ce, "Wallahi tun da jimawa na yafe wa Zainab, saboda na san ni ne da laifi ba ita ba, kuma na yi neman ta amma shiru. Mai yiwuwa Zainab ba ta raye ne, don na tabbata da zuwa wannan lokacin ta dawo gidan nan ko da sau ɗaya ne. Kullum wannan abin yana damuna, na yi kuskure babba." Ya faɗa yana share hawayen da ke sauka a kan fuskarsa. Binta ta ce, "Insha Allah tana raye yaya, mu ci gaba da mata addu'a, za mu ganta da yardar Allah." Ya ce, "Allah ya sa hakan Fatima, amma jikina yana bani kamar Zainab bata duniya." Jikin Binta ya yi sanyi sosai, haka ta koma bedroom ta kwanta da tunanin ƙanwarta ta falaranta. Hajiya Uwani kuwa wani sabon rashin mutunci ta bullo da shi a gidan. Ta kori yaran da ke yi wa Silili aiki wai su yi da kansu. Ai kuwa suka shuka mata rashin mutunci. Ran nan suna zaune wurin hutawa ta same su su uku, lokacin ƙawarta Ruki ta zo, saboda neman masifa ta ce su je can su zauna. Da isar su wurin, cikin isa da gadara ta ce, "Kai banzaye 'yan bariki, masu rabawa maza gindi layi layi, gida gida, hotel hotel, ku tashi ku bani wuri, zan yi magana da ƙawata. Saboda nan wurin ba na karuwan ba." Tas tas kake ji ƙaran marika. Sakinat ce ta wanke Hajiya Uwani da zafafan maruka masu rikitarwa, ta ce, "Don uwarki ubanki muke rabawa gindin layi layi, banda ke shashasha ce ba gidajiya, babu abin da kika iya sai bin malamai saboda biyan buƙatar duniya. Wallahi bari ki ji in gaya miki, idan wannan ƙaton bakin naki ya kuma kuskuren kirana da karuwa, wallahi kin ji rantsuwar ɗan musulmi ko, sai na ƙona shi da wuta." Hajiya Ruki ta zaburo ta ce, "To fitsararriya marar mutunci, dangin matsiyata, ke asuwa?" Sakina ta ce, "Ni a matar Sultan ko matar ubanki ce ni?" Zuciyar Hajiya Ruki ta kawo mata wuya, hannu ta ɗaga za ta mare ta, carab Sakina ta riƙe hannun ta mayar da shi baya. Sai da Ruki ta saki ihun azaba. Sakina ta ce, "Na ga alamun baki da tarbiyya, sai na ladabtar da ke a gidan nan." Tana gama faɗar haka ta shiga dukan Hajiya Ruki kamar ta samu jaka. Ko da Sa'afiya suka duba, Hajiya Uwani ta bar wurin, da ƙyar suka kwaci Ruki hannun Sakinat. Lili ta ce, "Afiya, yau mun ga masifa da ta fita mu. Dama haka kika iya rigima? Ashe idan ga ki mu 'yan kallo za mu koma?" Hajiya Ruki kuwa da ƙyar ta fara tafiya, sai ga Hajiya Uwani da gayyarta. 'Yan aiki ne ta ɗebo su yi wa Sa'afiya dukan tsiya. Kallon juna suka tsaya yi, Uwani ta ce, "Me kuka tsaya kallo? Kawai ku afka musu, ina son ku yi musu mugun duka, ku yi musu raunuka a jiki." Tana gama faɗar haka ta koma gefe tana kallon su kamar wata boss irin Indian film ɗin nan. Lili ta ce, "Duk yarinyar da ke son ta ƙara rayuwarta a gidan yari to ta zo nan." Uwani ta ce, "Kar wacce ta tsorata, saboda ni na sa ku. Zan tare muku duk wani sharri da za su ƙulla muku saboda ni ce matar gidan. Dole na shige muku gaba. Su karuwai ne kawai, ku yi abin da na sa ku. Idan ba haka ba yau yarinya dole ta bar gidan nan ta koma ƙauye." Suna jin wannan zancen kamar wasu karnuka suka afka wa Afiya. Faɗa ya kacame tsakaninsu sai da suka raunata juna. An kuwa da ku kamar wani filin yaƙi. Kun san faɗan mata yanda yake ɗim ɗim ɗim. Da aka gama kowa ya koma ɓangaren shi. Hajiya Uwani ta raba musu kuɗi masu yawa. Ta sa Maryam ta duba waɗanda suka ji ciwo. Silili kuwa asibiti suka wuce saboda gaba ɗaya sun samu raunuka. Bayan sun dawo Sakina ta ce, "Na rantse da Allah ba zan haƙura ba. Sai na ci uwar matan nan da duka, Uwani take kowa. Ji fa yanda shegun 'yan ƙauyen nan suka yaga min wuya kamar 'ya'yan mayu." Afiya ta ce, "Mu yi haƙuri kawai saboda mu ma mun illata su. Kuma kin mare ta, a bar rigimar haka. Kin ga juna biyu ne a jikinmu.
Ba na son sanadiyar faɗa wani abu ya samu cikina. Ko ya kika ce, Lili? Afiya ta tambaye ta, ita ma ta ce, ni ma abin da zan faɗa kenan. Sakina ta ce, kun ga fa, ban ce ku shiga wannan rigimar ba, wannan tsakanina da ita ne, saboda haka kowa ya je zuwa abin da ke gabansa, amma yau ba sai gobe ba, Allah ne kaɗai zai hana ni nakasa Uwani, bari ku gani. Tana gama faɗar haka ta wuce faɗinsu suka raka ta da ido. Lili ta ce Afiya iya gaskiyarta ta faɗa, ba za ta raga wa Uwani ba, ubanta za ta ci. Yau Uwani ta ɗebo ruwan dafa kanta. Afiya ta ce, ai da Sultan ita ya aura lokacin da ya auri Sahana da an yi yaƙi a gidan nan. Na tabbata yanzu da wani zancen ake ba wannan ba. Hana ma akwai rigima kuma tana da ƙarfi, amma wannan yayar tata masifaffiya ce lamba ɗaya. Jifa ranar nan da Sultan ya mare ta ramawa ta yi. Lili ta yi tagumi ta ce Allah ya kyauta. Kowace ta shige faɗinta. Sakinat ko wanka ta yi ta kwanta. Farida ko ta fita babu wanda ya san inda ta yi. Ƙarfe 12 na dare Sakinat ta fita. Kicin ta shiga ta ɗauko muciya ta wuce faɗin Hajiya Uwani. Ta yi sa'a buɗe yake ta shiga. Kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, kwance ta same ta tana ta sharar bacci. Wani murmushin mugunta ta yi kafin ta fara buga mata muciya a ƙafa. Wata uwar ƙara ta saki, Sakinat ta rufe mata baki ta haye kanta. Ta fara jibgar ta ba sauƙi sai da ta fitar mata jini da majina. Kana ta sauka kanta tare da kwaɗa mata muciya a hannu. Ta ce gobe idan kin tashi ki je ki kuma yi mana rashin mutunci. Ki ga yanda zan yi da ke. Sannan ta baro fat ɗin. Uwani kuwa tsabar azaba ko magana ta kasa. Wannan lokacin bakinta ya zama na banza duk masifarta. Tunda ta buga mata muciya a ƙafa take jin mugun ciwo da zafi. Na ratsa ta ta ko'ina a jikinta. Ga hannunta da ta kuma rafkewa. Ta rasa inda za ta tsoma kanta. Sakinatu na fita ta shiga wurin 'yan aikin gidan. Ta rinka jibgarsu da muciya kana ta fito. Fat ɗinsu ta shiga ta kwanta sai dariyar mugunta take. Washe gari da safe 'yan aiki duk suka fito. Sai dangishi suke saboda tsabar wahala sun ci duka. Hajiya Uwani ma fat ɗin Daddy ta shiga. Lokacin Lili ta fito za ta haɗa mishi breakfast. Ya yi wanka yana zaune a falo abin shi. Kallonta ya yi ganin yadda take tafiya. Ya ce a'a lafiya, me ya same ki haka? Zama ta yi kamar za ta fashe mai da kuka ta ce, matanka ne suka yi min wannan aika-aikar. Daga na je aikinsu tana ba wa Baraka labarin Sahana ta sha magani, yaron cikinta ya mutu. Afiya da Lili su ma sha za su yi. Shi ne fa na je na yi musu magana akan kada su yi haka, wannan kuskure ne. Duk kishin da nake yi da su ba zai hana na gaya musu gaskiya ba. Kana son yara, idan suka aikata hakan ba za ka ji daɗi ba, kuma kisan kai ne za su yi. Shi ne fa suka rufe ni da duka. Har 'yan aikin gidan nan ba su bari ba, dukan tsiya suka yi musu. Sai ka fita ka ga halin da suke ciki. Idan baka yarda da ni ba za ka iya fita ka tambayi yaran ɗaya bayan ɗaya. Sosai Daddy ya gamsu da maganar Uwani. Nan take ransa ya ɓaci ya bar falon. Kai tsaye fat ɗin Afiya ya shiga yana kiranta. Tana fitowa ya ɗauke ta da wani wawan mari sai da ta ga taurari. Lili da za ta wuce ta ji muryarsa ta shiga fat ɗin. Ita ma saukar maruka ta ji a fuskarta. Sai da ta saki turan kayan break ɗin da ta ɗauko. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.